Duk inda ake yin sihiri kaga yayi tasiri, mafiya yawansa shaidanu ke yi. Su kuma shaidanun ba sa karantar da mutum sihiri sai ya bauta musu. Wani lokaci shaidanin sai ya ce mai yin sihirin da zai ilmantar da shi, ba za ka taɓa ruwa na wata guda ba. Kaga duk wanda bai taɓa ruwa na wata guda, babu alwala, babu yin wankan juma'a, babu iya yin wankan ibada idan ta kama shi. Wani lokaci kuma su ce ba kai sai ba za ka yi sallah ba. Wani lokaci su ce mutum sai ya je kan shuri ya hau, ya ɗauki jini ya yi wanka da shi akan shurin, kuma shurin a cikin makabarta, makabarta ma kuma a cikin dare. Kaga kenan wannan ya tattara kaya daga addini ma tun asali, a dare kuma a makabarta kuma akan shuri, ko mutum ya zuba jini a kansa akan wurin. Duk waɗannan abubuwan sai sun yi. Ɗabi'ar shaidanu da aljanu, ba sa karantar da mutum sihiri sai sun tabbatar sun raba shi da Allah, sai sun tabbatar mutum ya rabu da Allah. Shi yasa ko dan sihiri ya kira maka Allah, ba da gaske yake ba, ya fahimci cewa ba za a iya yaudaran ka ba sai an kira Allah. To sai zama sai kaga shi dan sihirin sai ya ce maka a'a, da Allah ya dogara. Ba alaka, sihiri bai da alaka da Allah. Kawai da ya fahimci ba zai yaudare ki ba, ko ba zai yaudare ta ba, ko ba zai yaudare su ba, sai ya kira Allah. Tunda mu ɗan Najeriya da Allah ake yaudara mu, mu yaudaru, to sai ya kira Allah da. To ka'ida sai su raba mutum da Allah tukuna, sai su koya masa sihiri. Kuma kai idan ka zo zaka iya gane dan sihiri da aka koya masa sihirin. Akwai siffofin da malamai suka ce ake gane dan sihiri. Akwai malamin da ya fice wajen ta'alifa da yawa muhimmai akan sihiri, sunansa Sheikh Wahid Abdulsalam Bali, yana ƙasar Misra, malamin sunna ne. Duba littafin sa na As-Sarimul Battar fi Tasaddi lis-Saharati al-Ashrar da littafin sa na Al-Wiqaya. Yayi bayani in kana son gane dan sihiri, ko mace ta gane, saboda babban ƙalubale gaba da shine gane dan sihiri. Shi dan sihiri na farko, daga ka gan shi, in ba malami ne na Allah ba, dan sihiri ne. Ko da ya ce malamin Allah ne, ke da kika zo gaban sa ko kai da ka zo gaban sa, tsautsayi ya kai ka, to zaka amince an ce kai ka zama shi, ba za ka yarda ba. Tun daga kayan jikinsa babu abun sha'awa. Za a ga fiskarsa gaba ɗaya ba ta yi kama da mutumin kirki ba. Za a ga fiskar wani ɗan duniya ne da ya iya yaudara, amma ba Allah yake nufi ba. Na biyu, ɗan sihiri za a ga yana yin abubuwa, idan yana sihiri za a ga yana taka da yatsu, ɗabi'a su ne aiki da yatsu haka haka haka. Wannan shine siffa ta biyu. Siffa ta uku, ɗan sihiri dan yana za ka ga ya rufe ido can sai ya shiru ya rufe ido yana. Na huɗu kuma yana magana da babu. Eh, kun dawo? Eh, eh, to ku jira su, ina na kada, ina na kada, ku ce zo shi, eh, to ya je shi Iraki ya dawo yanzu. To ɗabi'ar ɗan sihiri ne sai yayi wannan abubuwa da yawa. Na biyar, idan zai tambaya sai ce me sunanki, me sunan mamanki? Ba su cika tambayan baba ba. Me sunanka, me sunar mahaifiyarka? Na shida, yana ƙoƙarin ya riski abin da baka gaya masa ba. Eh, to babu damuwa, sun tsaya akan ka fa, dole sai ka tashi da gaskiya, sai suke akan ka, ba za su warka ba. Wai ya nuna maka tukunna yanzu tsabar iya cin hatsi ne kawai, ɗan duniya ne wallahi, tsoron Allah ya musu yawa. To sai a nuna maka wayo, sai ka tashi ka tsaya. Ai Allah ne ma ya taimake, kana da nisan kwana, kana da nisan kwana. Da dabarbarun ya fahimci haka ko eh, ai wallahi sun yi kaza kaza kaza. In ya fahimci ka zo da mota, sai Allah ne ya kiyaye, ran nan da ka kusa hatsari, ai su suke nufanka da shari. Haka ko eh, a ai hanyar waje kaza, sai to sai dan riski abu kaza, sai na maka kaza da dabara, sai zai riƙa kira maka wasu abubuwa da baka sani ba. In ya fahimci kana da iyali, to sai ka tashi ka tsaya, sai ka tsaya. Yayi mutanen gida? Eh, alhamdulillah, mata da yana kula da su. To haka iyalin ka ma sai ka tsaya. Ai jinya da ta yi a bayan nan da hannunsu, to dama ai ba ice bace, sai ta yi jinya. To sai ka tuna jinyar ko last month ko lafiya ko eh haka ne ko ai ta sha wahala, ai asibiti wajen motan guda ba ciwon asibiti ba ne, ai a tsaye suke akan ku, Allah ne ya taimake ku. To da barbaru ne kai za a riga maka shigo shigo ba zurfi, kai sai ka ɗauka da gaske ne, kuma kai sai ka riƙa ba da sata kasa, sai riƙa ginawa akai, sai ka ce ina zuwa ya gane iyali na ta yi jinya, ha daman ice ne. Ai daman ɗabi'ar amarya ko aure aka yi zai wahala wata ce ba ta yi jinya ba. Don ai daman ba ice ba ne, ai ko bishiya tana jinya. To ana iya gane yan sihiri da wannan, kuma suna iya sa ka kawo wani abu mai wata siffa. Ya halatta kai sadaka, ya halatta kai ka dabba kai sadaka, amma ran da aka ce ka kawo bakin rago, daga an baka siffa ka san ba maganar hadisi ba ne, ba inda annabi yake yanka bakin rago, ko kuma a ce wai rago mai murɗaɗɗen ƙaho, ko kuma ba ina ga maka wannan, ko kuma a baka wata siffar kaza parasol wanda babu dugan baki a jikinta, bayan na za ka kawo baru mai siffa kaza. Duk inda kaga ana kiran siffa a sadaka ana gaya maka, to akwai alamar za a raba ka da Allah an ka biya wannan. Kawai a karantar da kai sunna ne, ka je kai sadaka shikenan, je ka yanka abin da kake buƙata ka ga dama. Amma a riƙa baka siffa sai kai kafa kafa. Wannan na daga cikin siffofin da ake iya gane yan sihiri da shi. Mafhum? Tayyib. Amma mata da yawa ba sa gane, sai da ce a malam ne fa.
In ta fahimci kana son, ya fahimci kina son Allah, sai ya ce to za a miki istihara. Mu kuma ai ba istihara muke ba, salatul istikhara ne. Kuma salatul istikhara ko arama ba zai maka ba, sai za ka yi wa kanka. To mai wa yake miki? Ai shuwa ne. Ita istikhara sallah ce, kuma ba a ba wa kowa ko kwabo ɗaya ake yin ta. Kawai alwala za ka yi ko ki tashi ki sallah. To kuma ya ce ki kawo kuɗi kuma za a istikhara. A istikhara mutum ke yi wa kansa. To amma su mata babban aiki ne ka bambanta malamin addini da ɗan sihiri. Daga kashi da ce a malam ne fa istihara fa yake yi, kuma sai an ɗauki lokaci mai tsawo ake fahimtar da su. Sai ɗan kaɗan da Allah ya ba su ilimi da kuma hangen nesa suke ganewa. Wannan na daga cikin kaɗan daga cikin siffofin waɗanda aka koya su sihiri suke yaudaran mutane. A cikin addini al'umma ba a ragar musu, saboda ko da kisan kai ne ana haɗa baki da su a kashe mutane.